يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'adu, assalamu alaikum ‘yan uwa musulmi. Za mu ɗan yi tsokaci game da wannan taron ‘yan iskan da aka yi a Katsina, taron gayyan mahaukata da aka tara a Katsina, wadda aka yi taro mai cike da shirka da kafirci na saba ma Allah maɗaukakin sarki, wadda malaman bid'a kun cutar da addinin Allah, kun rena Allah, kun rena manzan Allah, kun canja addinin da manzan Allah ya zo da shi. Kuma wallahi kowane malami sai ya ɗanɗana kuɗar shi a gaban Allah. Ba dai kun ci amanar magoya bayan ku ba ta hanyar karantar da su kalan irin waɗannan iskance-iskancen da sunan addini. Manzan Allah ya cika addini, saboda ku ‘yan iska ne, kun rena manzan Allah, ku zo ku yi ƙari a addini. Wai yau maulidin shehu, saboda ku ‘yan iska ne ku je kuna shirka ma Allah. Wasu suna faɗuwa da sunan shehu. A daidai wannan lokacin kuma mu ja baki mu yi shiru, waɗannan ‘yan iskan da suke faɗuwa suke kiran sunan shehu. Kana faɗuwa kana kiran sunan gardi, gardi mai kashi, mai fitsari, wanda ya mutu a hannun Turawa, wai kana faɗuwa wai shi kake, wai ka zo ka kana maulidin shi. Idan banda mahaukaci ba, waye zai wannan? Idan banda mahaukaci ba, waye zai je shi wai yana taron wai shehu? Taron shehu, in banda kai mahaukaci ba ka tafi taron shehu? Taron shehu wai karo na 40, in ba mahaukaci ba wa zai wannan? Shi yasa yawancin su wanda kake kallon su a wannan wurin mahaukata ne, dabbobi ne. Domin mutum mai hankali ba zai je shi taron wani gardi mai kashi mai fitsari wanda ya mutu a hannun Turawa yana roƙon Allah ya ba shi minti 5, Allah ya hana shi ba. To amma wai waɗannan saboda lalatattu ne, malaman bid'a sun karantar da bid'ansu har ta koma suna karantar da kafirci, suna kishiya ma addinin Allah. To wallahi ba za mu ja baki mu shiru ba, saboda 'yan bid'a kun cutar da addinin Allah da wannan ƙari da kuka yi. A wannan taro na mahaukata da aka yi, an tafka irin iskanci iri-iri, saboda saɓon Allah ne a dinga kiran sunan shehin kansa, a dinga kiran sunan shehu, wannan saɓon Allah ne. Mutumin da ya mutu, la yanfa'ukum wa la yadurrukum, ba zai amfanar da ku ba, ba zai cutar da ku ba, amma saboda ku dabbobi ne kuke kiransa. Anya waɗannan ba ku shiga cikin waɗanda aka tanadar da jahannama domin su ba? Walaqad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni wal ins, lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum azanun la yasma'una biha, ulaika kal an'ami bal hum adall, ulaika humul gafilun. Wallahi daga cikin waɗanda zuciyarsu ba ta iya amfanar da su, sai da aka siffanta su aka ce waɗannan kaman dabbobi suke. Kai, Allah ya ce kai sun fi dabbobi ma, ula'ika humul gafilun, waɗannan su ne gafalallu. To sai kai saboda kai shashasha ne, sai ka je kana faɗuwa da sunan shehu, kana tashi da sunan shehu, ka je ka kana taron shehu, saboda kai lalatacce ne. Manzon Allah ya cika addini, baka taɓa taro akan sahabban manzon Allah ba ma kansu, waɗanda suka rayu lokacin manzon Allah, matan manzon Allah, ‘ya'yan manzon Allah, tare da cewa dukansu kuskure ne ka yi taron su. Shi kansa manzon Allah kuskure ne ka zo kai ka yi taron wai ranar manzon Allah, wannan kuskure ne. Ka zo kana faɗuwa kana kiran sunan manzon Allah kuskure ne, bare waɗannan gadidin shehinan ku, shehinan ƙarya, waliyan ƙarya, macuta, masu amfani da sunan addini suna cutar da addinin Allah. To sai ka zo kana amfani da sunan waɗannan. Idan banda illa ma addini da waɗannan mutanen suka yi, me suka yi addini? Banda rusa addinin manzon Allah da suka yi, wani hidima suka yi ma addini? Banda cin mutunci da nuna Allah bai kai ba, me suka yi addini? Su nuna cewa an ka kira Allah ba zai taimake ka ba, amma an ka kira wani gardi zai taimake ka. Wannan ba kaskanta Allah ba ne? Wannan ba rena Allah ba ne? Wallahu khaliqu kulli shay'in, Allah shi ya halicci komi, shine kuma ya cancanta a bauta mishi. Sai ka je ka kai wancan taron, uban wa ya saka ka?
Saboda kai shashasha ne, ga abin da Allah ya farlanta maka, har a samu su wawaye su ƙi su je su yi ibada, su ƙi su je su yi sallah wanda take wajibi ne a kansu a wannan taron iskancin, wannan taron iskancin da kuka yi a Katsina. Wallahi wannan taron da aka yi a Katsina taro ne na iskanci, waɗanda 'yan iska suka halatta, suka tattauna iskancinsu, suka yi shirka ma Allah, suka yi bid'a a addinin Allah, suka yi ƙari a addinin Allah, suka yi shirka ma Allah. Domin taron akan wannan shehun, taron akan sa kanta shirka ce, domin an je ana taro ne akan wani Allah, ana soyayya akan wani Allah wadda ba Allah ba. Wannan taro ce ta shirka, taro ce ta shirka. Kun je ku kuna shirka ma Allah. Allah ya ce inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Gaskiya waɗannan mushrikan kun yi bata mai nisa. Allah ya ce ba zai taɓa yafe ma wanda ya shirka, ba zai wanda ya shirka ma shi ba. Wa man yushrik billahi, duk wanda ya shirka ma Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna. A wata aya Allah ya ce innahu man yushrik billah, duk wanda ya shirka ma Allah, ya hada Allah da wani, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta aljanna a gare shi, wa ma'awahu nar, makoman shi wuta ne. Kun ji makoman mushrikai masu shirka ma Allah. Yanzu ku Allah bai ishe ku ba, Alƙur'ani da hadisan manzon Allah ba su ishe ku ba, maganar Allah da manzansa ba su ishe ku ba ku yi addini. ‘Yan bid'a sai kun ƙara da shehu. Addinin Allah bata cika ba sai kun ƙara da shehu. Abinda manzon Allah ya zo da shi ya ce ya isar, bai isar ba sai kun ƙara da na shehu. Addinin da Allah ya ce an cika ta bata cika ba sai kun ƙara da shehu. Saboda ku wawaye ne, ga na Allah ba za ku ɗauki na Allah ba, ku ɗauki na wani gardi. Ga na manzon Allah ba za ku ɗauki na manzon Allah ba, ku ɗauki na wani gardi. Aka samu wani wawan malami, wai an gayyace shi maulidin shehu, wai an gayyace, sun gayyaci wani, sai yana magana akan manzon Allah, sai wani wawa shashasha ya tashi: "Mu fa maulidin shehu aka gayyace mu, ba na manzon Allah ba." To saboda kai wawa ne, dabba shashasha, dan an yi magana manzon Allah wurin wani kaskantaccen shehun ku wawa, dan an yi magana a kansa, an yi magana a manzon Allah, ba taimakon ku aka yi ba ma a yi magana manzon Allah wurin maulidin shehun ku, ba taimakon ku aka yi ba a yi magana kan manzon Allah. A wurin taron iskanci irin taron ku, taron maulidi na iskanci da sunan ƙaryata addinin Allah, da Allah ya cika addini kuka nace sai kun yi ƙari, kuka ƙi ku ɗauki na Allah. Manzon Allah ya isar, kuka zargi manzon Allah da ɓoye wani abu, kuka ce lalle sai an yi ƙari, lalle manzon Allah bai cika addini ba, lalle ku dai sai kun yi ƙari ma addinin Allah. A ambaci manzon Allah wurin taron wannan iskancin, kai wannan wurin ba alfarma aka muku ba faɗi manzon Allah? Har kai wawa sha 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 mara tunani daƙiƙi zaka tashi ka ce wai me yasa za a ambaci manzon Allah a wurin? Ai maulidin shehu aka ce muku, ba na manzon Allah ba. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kada ka kama mu da laifin da wawaye dabbobi daga cikin mu suke aikatawa. Wallahi dole a kausasa harshe akan waɗannan mushrikan tunda sun san me suke yi. Dole a kausasa harshe a kansu, domin waɗannan mushrikan cutar da addinin Allah suke, suna rusa addinin Allah, suna rusa addinin manzon Allah da sunan cewa wai su ne masu karantar da addinin Allah. An cire addinin Allah, an je an ɗauko bid'a ta zo tana kishiyanta na manzon Allah, tana kishiyanta abin da manzon Allah ya zo da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya cika addini, ku ƴan bid'a ku nace Allah ƙarya yake bai cika addini ba. Manzon Allah ya ce ya isar, ku kuma ƴan bid'a saboda ƴan iska ne masu rena manzon Allah, kuka ce ƙarya kake, manzon Allah baka isar ba, ka manta kaza. Manzon Allah ya ce an rufe, Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, an cika addini, sai wani shashasha zai ce a'a, Allah ka manta da maulidi, maulidin ma ka manta da na shehu, maulidin ma ka manta da na wane. Saboda ku wawaye ne kuke zargin Allah da cewa bai cika addini ba. Allah ya concluding din Alqur'ani, saboda ku wawaye ne ku yi ƙari ma addinin Allah. Kai hankalinka za ta kawo maka Allah ya rufe Alƙur'ani an kammala, amma kai wawa ka zo ka ce Allah ƙarya yake. Manzon Allah ya isar, kai kuma saboda shashasha ne kana zargin manzon Allah ya ɓoye wani abu, sai ka zo ka yi ƙari. Kai ne an zo an ce maka yi sallar magrib raka'a uku, saboda kai wawa ne sai ka ce Allah, azhar raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu, isha raka'a huɗu, ita magrib da take tsakanin ni ma Allah huɗu zan maka. Duk wanda yaka bai cika shashasha ba, mahaukaci.
To wannan shine girman yin ƙari ma addini da kuke, tamkar kun rena na manzon Allah ne. Na manzon Allah bai ishe ku ba, ba ku yarda da na manzon Allah ba, kuna zargin shi ya ɓoye wani abu, kuna zargin cewa Allah bai cika addini ba, akwai abun da manzon Allah ya ɓoye. Duk wanda yake da wannan aƙida ya tabbata arne. Kana zargin manzon Allah da ɓoye wani abu, arne ne kai. Ko da kana sallah, ka tabbata arne, domin ka rusa cewa Allah, ka rusa maganar Allah maɗaukakin sarki da ya ce an cika addini. Sannan zargin manzon Allah da ɓoye wani abu, wannan babban kuskure. Saboda haka wannan taro da aka yi a Katsina taron kafirci, ba wai taron bid'a ba ne jama'a, taro ce ta kafirci da shirka, domin taro ne da aka yi ta wurin ambaton maulidin Shehu da shirka da aka dinga yi, domin sun ɗauke shi suna ba shi haƙƙin Allah, suna neman taimakonsa, suna faɗuwa da sunan shi, suna kiran sunansa. Wannan taro ce ta kafirci, ba taro ce ta bid'a ba. Bid'a shine a zo a yi abu ana nasabta ta sunan musulunci, ba a yin shirka ciki, ba a yin kafirci, bata kai ga kafirci da shirka ba, an yi ƙari a cikin wasu abubuwa na addini wanda ya zo kamar kai ƙari, kamar yanzu hadisi ya zo cewa ga addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi za a yi a kaza, sai wani ya ƙara kaza, ko kuma ya cire na manzon Allah ya ce ga yadda za a yi. Wannan ita ake kira bid'a. Saboda haka kuskure ne ka zo ka dinga ce ma waɗannan bid'a. Taro ce ta shirka da kafirci, waɗanda malamansu mushrikai, asalin gangariyan zindiƙan su ne malamansu, waɗanda suke karantar da shirka da kafirci su ne asali malamansu. Su kuma waɗannan jahilan waɗanda ka kalli yuyuyunsu, waɗannan su ‘yan inna wajadna alaihi aba'ana ne, mun samu iyayenmu ne suna kai, kazalika yaf'alun, mun ga iyayenmu suna aikata ne, mu ma kawai shine hujjanmu. Wani inda zaka kama shi, ka shakure shi, ka makure wuyan shi, ka ce menene ya saka ka je wannan taron, me yasa kake son wannan taron da aka yi a Katsina na Shehu? Zai ce maka ya taso ya ga iyayensa suna Tijjaniya ne, shi ma sai ga gware mutu a Tijjaniya. Au awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la tadun, ko da iyayenka ɗan iska ne, mazinata, fasikai, kwarata, ɗan giya, shashashu, kai ma sai ka ce abin da ka samu iyayenka za ka tsaya a kansu. Ka zo ka samu iyayenka suna addinin iskanci, ka ce kai ma ba za ka sauka kan addinin iskancin ba, ba za ka sauka kan addinin saɓon Allah ba, ba za ka sauka kan wannan addinin cin gyaran Allah ba, ba za ka sauka kan addinin ƙaryata ayan Allah ba da Allah ya ce ya cika addini, ka ce ba za ka sauka kan wannan addinin da ake zargin manzon Allah ya ɓoye wani abu ba, saboda kawai ka samu iyayenka suna kai. Shikenan idan ubanka, uban ubanka Fir'auna ne, sai a gado shi, sai ka gado ubanka Fir'auna, ka mutu a kafiri arne, sai ka mutu kalan ubanka arne Fir'auna. Idan aka je aka bi tsatso, kowa yake nan sai ya ce abin da ya taso ya ga iyayensa a kai shikenan zai bi, ko da iyayenka arna ne, ko da iyayenka mushrikai ne, ko da iyayenka matsafa ne, ko da iyayenka bokaye ne, ko da iyayenka mazinata ne, sai ka ce inna wajadna alaihi aba'ana, iyayena na taso na gani akai, shikenan addininka ya koma dan addinin iyaye. Manzon Allah addinin da iyayensa suke kai akai ya tashi, in banda kai shashasha. A zo a dinga ɗaura maka tunanin wawaye. Malaman bid'a suna goge ku da shubuha. Idan an zo za a yi muƙabala da su a ƙure su, sai su wayan an zo za a yi muƙabala ne sai a tuno, sai saboda tuno manzo Allah ma sai ka manta abin da yake kanka. Kai saboda kai maƙaryaci ne, zindiki, maƙaryaci mara tsoron Allah, ka tuna manzon Allah a wurin da zaka kare martaban manzon Allah, inda gaske kana son manzon Allah, ka ce kana tunanin manzon Allah, duk hujja sun gudu. Wai shi yasa ake nasara akan ku. Ku kuma malaman bid'a kun ki ku gane gaskiya. Su ƴan bid'a kuna yaudaran su, suna ɗan haɗa muku abunku na kashewa. Duk da mun ji wannan taro da kuka yi, ɗan kasuwancin ku kun yi nasara, kun ɗan samu miliyon, kasuwancin ƙarshen shekara ɗan miliyan 200 kun samu. To dama manufar kenan, an taron ƙarshen shekara a samu kuɗi, wani gwamna za a je a kai a ƙwaƙule shi, to kun ƙwaƙula. Shi yasa duk waɗanda kaga ana yaudaran su, gwamnonin da kaga ana musu kallon wawaye, su aka fi yaudaran su, ake zuwa ake kwatan kuɗaɗen su da sunan kuɗaɗen maulidi. An fi zuwa a je a ruɗi waɗannan wawayen, a je a same su, a roƙe su, a ce su taimaka mana da kuɗi. Saboda haka wannan duk wanda ya ɗauki dukiyan al'umma ya ba mu taron waɗannan 'yan iska mushrikan, Allah ya ci amanan al'umma.
Kuma wallahi zai biya haƙƙin ranar lahira. Domin ko a kundin tsari ma aka ce ka ba waɗannan taron iskancin kuɗi saboda kare siyasa, saboda kare siyasa. A je a yi taron wani Allah, wani Allah, waɗanda suke faɗuwa da sunan shi, suke rataye hotonsa da sunan zai taimake su. Ai kun kalli waɗanda suka yi hatsari da hoton shehu a jikin motansu, shehun bai iya musu komi ba, shi karan kansa shehu ma ya shiga ha'ula'i, ya shiga ta kansa, shehu ya kakkare a jikin mota. Shehun da aka manna hotonsa bai iya taimakon kansa ba, balle ya taimaki na cikin motar. An samu matsala, shehu ya kasa komi. Ba ku kirayi Allah ba, gashi nan da kuka je kuka saka hoton shehu, shehu ya kasa muku komi, gardi ne ya kasa muku komi. Kun manna hoton shehu a jikin mota da sunan shi zai taimake ku, gashi ya kasa muku komi. Kai da zaka je ka kama Allah, ka je ka kama wani ƙato gardi ɗan uwanka ɗan Afirka, zaka je ka kama shi, shine naka. Baka tsoron haɗuwanka da Allah, baka tsoron mutuwanka, ka gwammaci kai shirka ma Allah, ka gwammaci kai kafirci ma Allah, ka gwammaci ka haɗa Allah da wani akan neman duniya, akan neman kawai ka samu iyayenka akai, zaka je kai Allah, zaka je kai ma kishiya ma Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi malaman bid'a kun cutar da addinin Allah, kun cutar da addinin musulunci, kun cutar da manzon Allah, kun rena Allah, kun rena manzon Allah, kun ki ku yi addini yadda suka ce a yi, kun ki ku tsaya a inda suka ce a tsaya, kun ki ku hannu akan abin da suka hane ku. Aka samu wani ya kirkiri salati, aka dinga fifita ta akan na manzon Allah. Duk wanda ya fifita wannan salati akan na manzon Allah arne ne. Tabbas in ya fifita wannan salatin, ya ce tafi wadda aka ji ta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai wadda aka ji ta a bakin wani gardi mai warin baki tafi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya tabbata mushriki arni ko da na sallah. Saboda haka waɗannan 'yan bid'a da kuke cutar da addinin Allah, ku ƙirƙiri iskancinku sai ku ɗaura a magoya bayan ku. Wala ba za mu sassauta akan irin wannan iskancin ba. Ku yi shirka ma Allah, ku kirayi Inyasi, ku kirayi Tijjani, ku kirayi Abdulkadiri, waɗanda sun mutu sun ji zafin cirar rai, ba su hana kansu mutuwa ba, ba su hana kansu rashin lafiya ba, ba sa iya ƙin cin abinci. Kowane gardin shehin ka kawo masa abinci ɗirka zai yi, har ya ce ka kawo masa nama, ka kawo masa ruwa. Bai iya kansa komi ba. Ba za ku ɗauki wa'azin da Annabi Ibrahim ya yi wa mutanensa ba, iz qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun, qalu na'budu asnaman fa nadhallu laha akifin, qala hal yanfa'unakum aw yadurrun. Yake cewa fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Yake suka ce masa suna bautan gumaka ne, kuma waɗannan shehunan da kuke bautan su gumaka ne. Duk mai bautan Tijjani yana bautan gunki, duk mai bautan Inyasi yana bautan gunki, duk mai bautan Abdulkadiri yana bautan gunki, duk mai faɗuwa yana kiran sunan Inyasi yana faɗuwa yana kiran sunan gunki, duk mai faɗuwa yana kiran sunan Tijjani yana faɗuwa yana kiran sunan gunki, duk mai kiran sunan Abdulkadir ya je faɗuwa yana faɗuwa yana kiran sunan gunki. Fa innahum aduwwun li, ka ɗauke su makiya, makiya ne a wurin Annabi Ibrahim, illa rabbal alamin, sai dai Allah, domin dukkan su waɗannan makiya ne. Duk wanda zai zama kishiya a wurin Allah ya zama makiyinka. To waɗannan ɗagutan ɗagutu ne. Duk wanda za a bauta mishi, ka ɗauki Inyasi ka mai da shi Allah, ka zama ka mai da Inyasi ɗagutu, Inyasi ya zama ɗagutu, Tijjani ɗagutu, Abdulkadiri ɗagutu, Jelani, kowane ne da kuke ba su haƙƙin Allah ya zama ɗagutu. Wannan shine gaskiyar magana. Duk wani mushrikin da ke bautan waɗannan, wallahi ya sani zai haɗu da Allah. Ni'imomin da Allah ya muku kuka kasa godewa, kuke ta mai shirka da kafirci, wanda kun san waɗannan halittu ne irinku, fata ne irinku, halittu ne irinku, amma kuke faɗuwa da sunansu, kuke neman agajinsu, kuke neman taimakonsu, mutattu, kuke shirka ma Allah, kuke kiran wani wadda ba Allah ba, wadda Allah ya dinga tsoratarwa game da shirka, Allah ya dinga tsoratarwa game da shirka da shi, amma kuka dinga shirka ma Allah. Ku lalle sai kun yi ma Allah kishiya, ku lalle sai kun ƙara ma Allah kishiya. To za ku je za ku haɗu, za ku yi bayani a gaban Allah. Malaman bid'a da kuke cin amanar magoya bayan ku saboda kuɗin duniya da kuke samu, saboda kar ku yi baƙin jini a nan duniya. In ba ku yi baƙin jini a nan duniya ba, za ku yi auren Allah. In ba ku yi baƙin jini a nan duniya ba, za ku yi auren lahira. Idan ba kun ji daɗi a nan, kun nemi jin daɗin nan, akwai lahira. Wallahi tallahi, Waɗanda suke ɓatar mana da ƴan uwa, Allah ya isa tsakaninmu da ku. Malaman bid'a da kuke cutar da mu ta hanyar ɓatar da ƴan uwanmu da sauran ƴan uwa, sai dai mu ce Allah ya isa tsakaninmu da ku. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu da kafirci. Wannan taron da aka yi, taro ne mai cike da kafirci, taro ne mai cike da saɓon Allah, taro ne mai cike da shirka ma Allah, waɗanda aka haɗu a wannan wurin aka yi, tunda ba taro ce wadda aka yi ta saboda Allah ba. Taro ce wadda aka yi ta don wani Allah, ita kanta taron kafirci ce. Malam, saɓon Allah da aka yi a jihar Katsina kwanaki 2 nan da suka gabata, taron zuwa uku ko, taron kafircin da aka yi a Katsina, wannan taron iskancin da aka yi a Katsina, da za a buɗa a mutanen Katsina wannan iskancin taron da aka yi da bala'in da aka kai jihar Katsina, da ba za su sake yadda aka yi wannan taron iskancin shehun da aka kai Katsina ba, da ba za su ƙara yadda aka kai musu jihar Katsina ba. Da za a buɗe musu bala'in da yake sauka da masifa da irin iskancin da aka yi a wurin taron nan, a nuna muku girman zunubinsa a wurin Allah, da mutanen Katsina ba za ku sake yadda a sake wannan taron fasikancin, wannan taron iskancin, wannan taron shirka, wannan taron kafirci da saɓon Allah a jihar ku ba, da ba za ku ƙara yadda ba. Da za a nuna muku irin zunubi da ake kwasa na shirka ma Allah, na kafirci ma Allah, na kishiya ma Allah, na kiran wani wanda ba Allah ba, na neman agaji wani wanda ba Allah ba, na neman taimakon mutattu waɗanda suke kwance a kabarinsu, waɗanda ake roƙonsu koma bayan Allah, aka yi kishiya ma Allah, aka sa ma Allah kishiya, wadda sama da ƙasa ji take sama kamar ta faɗo ta tsage, duwatsu su faffashe su haɗa duniya, ƙasa ta tsage idan an ce Allah yana da ɗa. Amma waɗannan shashasho suka zo suka dinga yin Allah ma kishiya ma Allah, suna haɗa Allah da wani, suna faɗuwa da sunan shehunansu, suna tashi da sunan shehunansu, suna fifita na shehunansu akan na manzon Allah. Wannan cin amanar manzon Allah ne, cin amanar addinin Allah ne. Kun ci amanar al'ummar manzon Allah, sahabbai da suka rayu akan addinin Allah, ba ku ɗauki addini na irin nasu ba, ba ku ɗauki addini irin na manzon Allah ba, ba ku ɗauki addini na sahabbansa ba, waɗanda suka biyo bayan su ba ku yi addini irin nasu ba, waɗanda suka biyo bayan su ba ku yi addini irin nasu ba. Sai kuka zo kuka ɗauki addini waɗanda aka haife su shekara 100 da suka wuce, shekaru 100 da suka wuce aka haife su, kuka zo kuka ɗauki addinin su na shirka ma Allah. Wallahi za ku yi bayani a gaban Allah. Malaman bid'a da kuke karantar da bid'a saboda tsoron kar a zage ku, saboda tsoron kar a ce ku, kar ku rasa magoya bayan ku, wallahi kun yi kishiya ma Allah. Ku tanadi amsan da za ku ba ma Allah. Duk wanda ka batar da shi, wallahi kana da sanadiyar samun zunubansa. Wannan ba ƙaramin illa ba ce taron da aka yi, shine maganar gaskiya. Kuma alhamdulillah, muna mai murna taron da aka yi bana na Katsina, ba Allah ya karɓi rayuwar babban shehin su ba, ra'asul jarima, yayi mutuwar wulakanci. To alhamdulillah, wannan shine sakamakon da zai dinga samun malaman bid'a, su mutu suna a wulakance za su dinga mutuwa, wadda kashi a wando, fitsari a wando, wannan mummunan ƙarshe ne. Allah ka tsare mu da mummunan ƙarshe. Wannan mummunan ƙarshe ne. Saboda haka malaman bid'a da suke mutuwar wulakanci, ku ɗauki izina game da rayuwar shehin ku ra'asul jarima, wanda ya mutuwar wulakanci, ya mutuwar wulakanci, ya mutu, ya mutu baya motsi, baya magana, ya mutu ana karanta masa diwani saboda mummunan ƙarshe na saƙon Allah da irin ɓarna da yayi, da irin tallata kafirci da yayi, da irin tallata waɗannan shahidan da yayi, da inga kishiya wa manzon Allah, kishiya ma Allah, kishiya wa manzon Allah, ya dinga laƙaba su, yana ɗauko maganar manzon Allah yana korewa, yana saka shubuha, yana kare shehunansa, yana kira, ya tarwatsa karantarwar manzon Allah, ya ɓatar da dubbannin magoya bayansa, ya halakar da magoya bayansa, ya halakar da al'ummar manzon Allah da sunan shi malami. Kuma wallahi duk wanda ya irin wannan iskancin zai gamu da Allah. Ba ga shi ba ya mutu, zai je shi ya amsa irin wannan kafircin da ya koya muku, da irin wannan shirkan da ya koya muku, da irin bid'an da suka kirkira addinin Allah. Zai je ya amsa, ya kishiyantar da addinin manzon Allah, ya yi ƙari ma addinin manzon Allah, ya yi sharri wa addinin manzon Allah da ya zo da shi. Wannan ba ƙaramin illa ba ce. Gashi can ya mutu ya bar ku tun a nan duniya, kun ga irin mummunan ƙarshe da yi. Sannan cewa waɗannan da kuke gani, taro ne wadda aka yi shi na 'yan shirka ma Allah, waɗanda suka je su taro wurin wadda ba Allah ba, taro wurin hidima wadda ba Allah ba, suka je suka yi taron su na iskancin su suka watsi. Shi yasa malaman da suka je wurin duk yawanci 'yan iska ne.
Dan babu wani malami da zai zashi wannan wurin face ɗan iska lalatacce. Saboda haka wannan ba ƙaramin illa ba ce addinin Musulunci. Waɗannan mutanen da suke cin amanar manzan Allah, mu ja baki mu shiru. Suna shirka ma Allah, suna kishiya ma addinin Allah, mu ja baki mu shiru. Kun ga irin mutuwar wulakanci da shi wannan ra'asul jarima yayi, saura kuma shi wancan almaiduguriyin, saura ku kalli irin mutuwar wulakanci da zai yi. Maciya amana, wai shi malamin hadisi, maciyin amanan addinin manzon Allah, kana munafurtan hadisan manzon Allah, kana ɓoyewa lokacin da ake shirka ma Allah. Ka san hadisan manzon Allah, ba za ka yi magana ba. Makaryacin banza, wai kai masanin hadisi, masanin hadisi, kai ne mufti, muftin bata, mai ba da fatawa akan bata, mai ba da fatawa akan shirme. Saboda shirme da bata irin na waɗannan shehinan da jahilci irin na waɗannan batattun, wai ku ɗauki wannan shine malami, shine muftinku, shine mai baku fatawa, wanda shi karan kansa na buƙata masa fatawa, shi za ku ɗauka, shi za ku ɗauka mai baku fatawa, ya ci amanar ku, ya ci amanar Allah, ya ci amanar manzon Allah, ya ɓoye gaskiya, ya take ta saboda son zuciya. Ku kuma wannan shine malamin ku. Saboda malaman bid'a ku lalatattu ne, saboda ku lalatattu ne, ku ɗauki wannan malamin bid'a, ku ɗauke shi wanda yake ba da fatawa bin ra'ayi, tafsirin ra'ayi, tafsirin son zuciya, yanzu yana ba ku karantarwa, shine zai ba ku fatawa, ku ɗauka. A zo a samu wasu dabbobi daga cikinsu su zo su fifita salatin wani gardi akan na manzon Allah. Wannan addini shine na gaskiya? Allah ya cika addini, wasu dabbobi su zo su yi ƙari, su zargi Allah da cewa bai cika ba. Wannan shine addini? Ƙari a addini tamkar rena manzon Allah ne. In banda ku ƴan iska ba, ku kanku kun san manzon Allah yana duniya, wallahi wallahi wallahi, inda manzon Allah yana zai dawo duniya yanzu, sai ya yaƙi waɗannan ƴan maulidin maƙaryata masu ƙaryan sonsa, maƙaryata masu ƙaryan sonsa, waɗanda suke saba ma Allah, suke shirka ma Allah, suke amfani da sunan manzon Allah wai su masoya manzon Allah, bayan maƙiyansa ne, maƙiyan manzon Allah ne, sai manzon Allah ya yaƙe su. Maƙaryatan banza masu cutar da addinin Allah. Wallahi ƴan bidiya kun cutar da addinin Allah, kuma sai Allah ya kama ku, sai Allah ya jarabce ku yadda kuka ci amanar ilimi, kuka dinga shirka ma Allah, kuka dinga faɗuwa da sunan shehunanku, kuke kiran sunan shehunanku, kuke amfani da sunan shehunanku wuraren sunan Allah. Wallahi za ku yi mummunan ƙarshe. Kuma wannan mummunan ƙarshen gashi nan kun fara gani daga shehinanku. Na farko, ra'asul jarima a wurin mutuwar wulakanci da yayi, bai cika da kalmar shahada ba. Matansa ta tabbatar bai cika da kalmar shahada ba. Wace mutuwar wulakanci ta ina da karama, wata karama ta wuce cika da kalmar shahada? Amma mutuwar wulakanci babu kalmar shahada, mutuwar wulakanci. Ba cewa muka in baka cika da kalmar shahada ba, amma ya cika ne ana karanta masa waƙe na shirka, ana karanta masa waƙe na kafircin su, ba kalmar shahada ba. Saboda haka wannan mummunan ƙarshe ce wadda malaman sunna ba ita suke ba. Malaman sunna suna cika da kalmar shahada ne, tunda su malamai ne na tauhidi. Allah ya ji kan malaman Allah, Sheikh Jafar Mahmud Adam, kowa ya san har ya mutu yana faɗin kalmar Allah, yana kiran Allah. Kaji malaman Allah kenan. Allah ji kan Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani, ya cika shi ma da kalmar Allah, yana kalmar shahada. Allah ya ji kan babban malamin addinin Musulunci Dr. Idris Abdul Aziz rahimahullah, ya cika da kalmar shahada. Waɗanda kuke gani yake faɗa muku gaskiyan, maƙiyanku da kuka tsane shi, maƙiyanku da kuke zagin shi, wanda yake faɗa muku gaskiya, yake hana ku ku bar shirka, ku bar kafirci, ku bar bid'a, ku bar zalunci, ku koma addinin Allah, ba ku da maƙiyin da ya wuce shi a wannan lokaci. Ya cika da kalmar shahada. Kuma manzon Allah ya ce, man kana akiri kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ƙarshen maganar sai kasance la ilaha illallah, ya shiga aljanna. To wannan ya kuka iya? Wannan ni'imar da Allah ya masa ya kuka iya, ‘yan bidi'a? Ku ji tsoron Allah, ‘yan bidi'a, ku tuba, ku daina biye wa malamanku waɗanda suke mummunan ƙarshe. Shi kansa Inyasi mutuwan wulaƙanci yayi, bai cika da kalmar shahada ba. Almajirinsa ya ce yana roƙon Allah ƙara masa minti 5, a haka ya mutu. Shi wanda kuke faɗuwa da sunansa, minti 5, ya Allah, minti 5, minti 5, Allah bai bashi ba. Kaga shi ma ya koma wurin Allah ƙarshen rayuwarsa, amma mara amfani, mara amfani. Ka koyar da saƙon Allah sai da ka zo ka mutuwa. Yana cewa a bashi minti 5, wa ya sani ma ko minti 5 ɗin da shehu yake roƙa Ko zai zo ya ce muku abin da ya karantar da ku duk kuskure ne, ba ku sani ba. Bai cika da kalmar shahada ba, ya mutu a hannun Turawa. La, yan bidiya, kun cutar da addinin Musulunci. Za mu dinga gaya muku gaskiya, walau karihal kowaye, walau karihal duk wani ɗan iska, walau karihal kafirun, walau karihal mushrikun, walau karihal mujrimun, walau karihal duk wani ɗan iska. Wannan shine gaskiyar magana. Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da mu akan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tsare mu da biɗa, Allah ka tsare mu da aikata biɗa, Allah ka raba hanyar mu da biɗa, mu yi gabar ta yi yamma. Allah ka tsare mu da shirka, Allah ka tsare mu da kafirci, Allah ka tsare mu da saɓon Allah kowace iri ne, Allah ka tsare mu da saba maka kowace iri ne, Allah ka tsare mu da saba wa sunnar manzon ka kowace iri ne, Allah ka tsare mu da ƙaryata ka, Allah ka tsare mu da yin ƙari a addini, Allah ka tsare mu da duk wani abin da zai zama saɓon Allah, saɓo gare ka ya Allah, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.